Shugabannin da ke Gwagware Boys, ba wanda Sada bai ma riga yin wando ba. Idan wanda akwai wanda Sada bai ma riga yin wando bai zo ya mana magana, kowa ya shi in ba shi ansa. Na biya ma karatu, na gama da kai. Na sai kana gidan haya za a kore ka, na biya ma haya, na gama da kai. Mota ka lalace, na gyara ma, na gama da kai. Ka zo ruwa da zan sha gidana nisa da ka ɗauko da gidan ka ban na sha, ai na gama da kai. Kuma taimako na duniya ba wanda ban ma ba. Kawai ra'ayi ne ake ciki na mutum ya nemi alfarmar taimakon wani abu wanda aka ce mai kai amma kai haƙuri a taimako, sai mutum ya sai Umar bai ma cikin gaban wanda sai zai kalla. To mutumin da ya ma riga, ya ma wando, to kallon ka ɗin zai yi. Shekara 4 kana gidan mutum ka shan ruwan gidan shi, ka cin abinci mai, idan ka da ka yaƙi wane ne kai? Ka je wanda ya turo ka yaƙi mutumin nan ya ma irin wannan rigar da aka yi ma. Wata kan in na cika magana zan Hausa wani kwanda a Jibiya Local Government, wani English zai ji ba daɗi. Saboda Umar Labo da ke magana Sada, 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 wallahi Umar bai kai mutum ba.
Suna ta su Olawai Annoba Jibiya. Ita ƙungiyar Gwagware Boys ƙungiya ce da muke cikin ta wadda aka ƙawata don a ci mutum ɗaya mutunci. Kuma an kafa ƙungiyar ne da sunan mai girma gwamna, saboda ni ina ɗaya daga cikin shugabanninta. Lokacin da aka kira mu, chairman party na ƙaramar hukumar Jibiya ya kira mu cewa ga ƙungiya za a kafa ta ci gaban mai girma gwamna. Sai muka zo taron, aka dinga nuna mu cewa an kafa wannan ƙungiya an sa mai girma gwamna ciki ba don komi ba, don a taɓa wani mutum guda a jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Jibiya da kai ta Honorable Sada Soli. Lokacin muka zo muka runguɗe, muka zo muka dinga tahiyai daga baya, saboda mu yaran shi ne, kuma gane cewa cin mutunci ko cin fuska bai da amfani, saboda mai girma gwamna ya kira zama ya ce shi Jibiya da Kaita da Katsina shi uba ne. Shi gwamna ya ce shi uba ne, amma kai sai da babba ne, ka je ka riƙe Jibiya don a zanna lahiya. To a kullum mai girma chairman ɗin ƙaramar hukumar Jibiya na jam'iyyar APC yana kiran mu gidan shi, wani mu je nan gidan shi wajen mai dabino, wani bi ko mu je gidan SA Aminu Mai, wani bi ko mu ta gidan Salisco. Kuma duk in mun je magana ɗaya ce: ya za a yi kai Umar Labo ka shiga gidan rediyo a zagi Sada ko a tattaki Sada dan a je a zanna lahiya? Muka zanna wata ran muna zanne, na ce sarkin dillalai na ƙaramar hukumar Jibiya, kai sarki, mu muna tare da honorable ɗin nan, wani ɗan abu ne haɗa mu shi, muka haƙura mu koma mu mai gidan mu, saboda mai girma gwamna ya ce a je a haɗa kai don jam'iyyar ci gaba. Kuma ita wannan jam'iyya ta APC a yanzu maganar da muke da kai, baka da mutum guda wanda mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Jibiya na APC Nasiru Almu, wanda za a ce ma ya jawo wani yaro wanda ke da mukami a jam'iyyar PDP ko APP ko wani jam'iyya ya mai shi APC, babu shi. Amma mu a kullum da ni da mai sai da ni da sarkin dillalai na ƙaramar hukumar Jibiya, abin da muke ƙoƙari, ya za a yi mu jawo mutum, saboda hannun mu bai da kaiwa wacce inda za mu kai shi gwamna, amma nan ya kai inda za mu je wurin Sada Sulla shi mutum shi wannan ɗin jam'iyya kaza ne, ya kamata ka yarda da shi a yi kaza, kuma insha Allah zai ba da gudunmuwa kan wannan abu.
A taƙaice salon yadda aka kafa ƙungiyar ne ba gamsu bai sa kuka dawo kuka barranta da waɗancan, kuka dawo kuka bi hanya wadda kuke ganin wancan tsarin da ake bai yi maku ba.
Ana shirya abu ne ana ƙarya da gwamna, ana shirya hidimomin ƙarya da gwamna. Kuma ita ƙungiyar mun san salon da ake samun mata kuɗi. Saboda shi ciyaman na fati na ƙaramar hukumar Jibiya, duk abin da za a yi ga ƙungiyar nan, a je gidan rediyo ne a zage wani, ko a yi huluna da sunan mai girma gwamna za a je a ci wani mutunci, ko a je taro a ce a yi faɗa ko a yi wani abu, shi ke ba da kuɗi a je a yi wannan abu. Saboda ni ina cikin shugabanni, an zanna da ni gidan shi, an zanna da ni ya haiso nawa gidan shi an yi wannan abun. Kuma waɗanda aka je da su Abuja ɗan PDP su 20 mota guda. Kan nan ƴan Gwagware Boys waɗanda ba wanda muka kira muka ce zo mu tafi, shi ke cewa ya gane in tahi ba ci gaban da za a kawo ci gaba a jam'iyyar APC, a yi zaɓe, a zaɓi abin da ake so daga sama har ƙasa, kullum an ci abawa ne. To kuma ta jam'iyya abin da ke so a jawo mutane, kai kuma kana cewa abawa ne. Shi wannan wanda za a bari bai da magoya baya ko bai da mai son shi? Shi ne muke son su gane cewa wannan salon da aka ɗauko na jam'iyyar a ce wai a koruwa ne ko a yi wani kaza, kashe jam'iyya ne a ƙaramar hukumar Jibiya. Ya kamata mai girma gwamna ya diba wannan abun ya ƙara yin magana. Ka kenan magana da ya kira aka yi ba ta da amfani. Sai ya kira an yi magana cewa Sada kai ke uban kowa ƙaramar hukumar Jibiya, a je a zanna lafiya, kai babba ne.
In mun abu ta so laihinka ne. Akwai mutum uku daga cikin shugabannin ƙungiya waɗanda ke rawa da rawar wasu mutane. Kamar yanzu A ba da ra'ayinsu ba.
Ba da ra'ayinsu ba.
Don duk mutumin da zaka kira a cikin Gwagware Boys ka ce mashi, "Me ra'ayinka?" Zai ce a je a nemi Umar Labo. Me ra'ayinka? A je a ga Bishir. Me ra'ayinka? A je a ga Ibro Mahdi. Saboda in ka zo ka ba shawara annan guda ukun ba sai dai shawarar ba, abin ba zai taɓa yiwuwa ko ma wane ne ka in duka cikin ƙungiya. Sai ka ga tunda ba su san a kawo ci gaban, to yaushe mun bi mun yi wata tuwa wadda ya kamata a ce ita to shi ma mun je wajen wannan rabin in dai gyaran ake so a yi. So tuwar da muka yi, duk mai mukamin da ke Katsina State wanda ke da iya mukamin siyasa mun je wurin shi. Wani in mun je mu ce mashi muna so a kori Sada, wani in mun je mu je mashi mu ce mashi mun kafa ƙungiyar nan don ci gaba. Kuma wanda suke cewa ƙungiyar ba ta ansa kuɗi, wasu mutane na amfani da ƙungiyar suna ansa kuɗi ƙarƙashin ƙasa akan wasu ba sani ba. So da abin da ya kawo duk farƙewa, kaga mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Jibiya, Raga Ado Middle, lokacin da muka fara kai ziyara mun je mashi, ya ce yana goyon baya 100% ga tahiya inda aka ce akwai mai girma gwamna, amma ban da cin mutunci ko wulaƙanta wani. Ya ce in ko akwai cin mutunci ko wulaƙanta wani bai ciki.
A matsayin ka na ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya, shin mene ne tun daga lokacin da aka kafa ƙungiyar, shin wani irin aiki ne ta yi wanda yake da taimakon al'umma ne, wani ci kawo ci gaba ga al'umma?
Na'am. Wallahi aiki ɗaya ba ta yi ba. Aiki ɗaya ne muka yi wanda ni ina ɗaya daga cikin da na ba da kuɗi da gudunmuwa da sarkin dillalai da duk yawanci masu mukamai a ƙungiyar, wanda muka sa hoton mai girma gwamna, muka bi asibitin Magama da Jibiya, muka ba naira 3,000 3,000, wani cikin fam ɗin 2,000 2,000, wasu kuma ba su ma da lafiyar mu ce ku yi kwanci, mu miƙa musu ambulan ɗin ba ku yi musu, saboda a gane cewa muna yin wannan abu. So a wannan lokacin muna shirya abin saboda mutum guda, kuma wannan mutum guda ake shiryawa baka da mutum. Yanzu bari in tambaye ka wata kalma guda ɗaya ka sani, su masu yaƙai honorable ɗin ba wanda honorable mai riga ba, babu shi.
Kamar ya misali?
Duk shugabannin da ke Gwagware Boys ba wanda Sada bai mai riga yin wando ba. Idan wanda akwai wanda Sada bai mai riga yin wando bai zo ya mana magana, kowa ya shi in ba shi ansa. Na biya ma karatu, na gama da kai. Na sai kana gidan haya za a kore ka, na biya ma haya, na gama da kai. Mota ka lalace, na gyara ma, na gama da kai. Ka zo ruwa da ban sha gidana nisa da ka ɗauko da gidan ka ban na sha, ai na gama da kai. Kuma taimako na duniya ba wanda ban ma ba. Kawai ra'ayi ne ake ciki na mutum ya nemi alfarmar taimakon wani abu wanda aka ce mai kai amma kai haƙuri a taimako, sai mutum ya iya.
Da yawa zaka ji su membobin wannan ƙungiya suna ƙalubalantar Honorable Sada Soli akan gaza kawo ayyuka na ci gaba a wannan mazaɓu namu na Kaita da Jibiya da yake wakilta. To me zaka ce akan wannan ƙalubalanta?
Wannan Wannan ƙalubalanta ya suke wani abu ne nasu. In yanzu za a kira ɗaya daga cikinsu a ce me kake so a yi ma, ta ya ranka ɗaya wannan abu lahiya lau, kawai me za a yi? Ka je Jibiya da kai tai, wanda ke yawo cikin Jibiya san an yi aiki, wanda ke kai ta ya san an yi. Idan mutum na gaddama ba sai ya ba da wakilin shi a je a gwada mashi a ce nan Sada yayi. In kana gaddamar kawo naka, mu je kai ta a ce nan Sada yayi. Kuma shi duk mai hawa ya faɗi wannan maga cewa Sada bai yi kaza ba, Sada kaza. In za ka kira shi yanzu ka ce mashi wani ba Sada Soli bai kaza, me dalilin ka? Da ce ma ai shi dalilin shi saboda Sada ne in an kira shi waya bai ɗagawa ko bai kaza, kuma ƙarya ne. In baka yi mu'amala da mutum ba, ya za ka gane shi? Ka yi mu'amala da ni, ka so ka yaudare ni ko ka cuce ni, in ni bai kai ba illa ba ce. To mu matsalar siyasar mu ta ƙaramar hukumar Jibiya ba siyasa muke ba, muna hassada, muna ƙiyayya juna ya mu ya mu. To yanzu misali in tambaye ka, in an bar Sada Jibiya, kai ba a baka abin ko ba ka yanzu Jibiya misali a ce Jibiya da kai ta a hiddo kamar Sadan wanda ya kai nisan da ake so ya kai yanda Sada ya kai. Alai so muke ma'aika kurma talla, ko kuma muna son mu ɗora talla a tahi, muna waiwaye sai mun taɓa mutum wani zo sai da mu. Ai ba shi muke so ba, muna son mun to mai girma kuma shi bai ga ai ya san wane ne Sada misali, kuma ya san me Sada ke takawa a Najeriya, kuma ya san me Sada ke takawa a jihar Katsina, ya san me Sada ke takawa a Jibiya da Kaita. Kisa duk lokacin da a zo a ce Sada yayi kaza, gwamna zai dariya kallon wata ce ba matsala, je ka zan yi magana. Ya san waye Sada, ya san me Sada ke yi a Jibiya da Kaita, ya san me Sada ke shi Sada a in za ka ga al'amuran Sada ai ya wuce Jibiya da Kaita. Sada ai sai da a kyashi mutumin jihar Katsina ne gaba ɗaya kowane yanki.
Saboda yana wakiltar mutanen da ke 'yan majalisun ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita a jihar Katsina, masu wakiltar ƙananan hukumomin su. In aka je Sada yayi magana, za su ce yes, sun da ita. Ka ko ai Sada ya kai mutum, kuma wanda za ka ga ya ƙi Sada, to in ka tsaya ka diba, wallahi Sada ya taimake shi. Dukkan su ina ma wannan magana cewa baka da mutum guda wanda yau zaka ce mashi zo mi Sada ya ma, zai ci na tura ni akan ne ya taimake ni, bai taimake ni shi ya kawo wannan abin. Shi ne kawai duka shugaban su Gwagware Boys, ba wanda kafin a samu wannan matsalai bai tura mai akan ya taimake wani cewa ya taimaka mai noman shinkafa. Ya ce mashi a ka je Jibiya kai noman shinkafa in ba kuɗi, ba zan ba ka tai kuɗi ka tai Yola ba, sai na ba kuɗi ka tai Yola ban taimake ka ba, ka koma garin ku, saboda ai na biya ma kuɗi, kayi karatu, kayan menene. Kai akwai wanda cikin shugaban ce mashi ka je ka gama karatun da na biya ma, ko da sai na bar mulki ka kawo takardunka na makaranta in samun ma aikin da na alƙawari. So wannan alƙawarin ne har ga Ubangiji sai na cika shinkafa takarda. Bai yi ba, an ɓata kuɗin ga banza, an tura hidimar ga wuri. To yaushe za ka dawo kana yaƙan mutum duk wani abin da ya ma? To so ake shi ne sa a taimake wani gaba kawai tsatsa wuri guda ne, ai ba zai yi ba. Mu yan Jibiya ne, kuma duk mutumin da ke garin Kaita in za ka ce Sada bai taimaki mutane ba, ko kuma Sada bai aiki Kaita ba, zai ce ma ka taɓa ganin ɗan Kaita ya shiga midiya kuna za ce Jibiya Musa da a cire a kaza? Ka taɓa gani? Mutum guda ke wannan abin, kuma hidima ce ake sawa da tsiya. Ya za a yi Sada ba da kuɗi? Shi ko Sada ya ƙi ba da kuɗin, ta daga hidima ce ta kuɗi. So ake Sada ce zo in ba kuɗi. Kuma na ga wani magana da yake cewa wai Sada ya yi delegate ya kira shi yana ne ba shi haƙuri, shi in ga ya haƙuri sai Sada ya mai sarkin dillalai. Sai Sada bai ci ba, shi bai taɓa sarkin dillalai ba, kuma sarkin dillalai ya san Sada bai taɓa shi ba. Rigimar shi ba yana yin ta da kowa ba ne, hidima ce ta wata siyasa. Ina ɗaya daga cikin yancin sarkin dillalai, ka aje kujerar nan ka huta, saboda siyasa ce. A'a, ka yi haƙuri da an ce mu aje, ƙila wasu laka maka hango za mu riƙe ci, to ka riƙe kujerarka. Amma ba ruwan sa cikin hidimar mulkin ƙaramar hukumar Jibiya na rawani. Kawai sai dai mutum ne ra'ayin shi ne ko hidimar shi ya zo ci laifin wani ne, saboda wannan wani da yake kallo akwai abin da yake son ya yi mashi ya ƙi mashi. Shi ne kawai za a ga biyanci suna wasu maganganu kala kala. Wannan irin za ka kira misali cikin wanda muka taya su yan Gwagware Boys Abuja, taken kisa kai motion ga Sada. Akwai islamiyya wadda muka ce honorable mun gaya ma wakilanka da ke Jibiyar Magaman nan, an ce a gyara islamiyyar nan, ba su yi ba. Akwai wayarin ɗin wuta da aka ce honorable za a gyara, ba a gyara ba. Honorable, akwai wani wuri inda masallaci sola ce ta lalace, ba ta ɗin kiyawa ba a yi ba, ko mun ga wasu ce honorable ina ga masu. Honorable ce kun ba wakilai na a yi ne? Ta ce mun gaya musu. Ya sa waya kira wakilan, ku ya za a kawo muku aikin al'umma ba ku kyani ba? Ta ce eh wallahi honorable a yi haƙuri, ya ne za a yi? Ce to kar ku damu, ku da kun koma ku je ku gansu a je aiki. Yanzu magana da nake da kai, an yi maganar tasu, wakilin ya je ya gani, an nemi masu aikin, an ce nawa ruhunan za su ci na islamiyya, nawa gyaran wayar zai ci, ba ta ɗin aje a tambaya za a yi. Kuma yanzu a ga honorable da abin da za a yi, amma honorable ya ba doka a je a sai, kuma ana can za a yi. To sai a ce bai aiki, ko kuma sai a ce abu bai yi. Kawai wa'annan mutane suna biyan buƙata ne, saboda shi ta gwagwar musu ina wasu wani kwanta ga shugabanta, wallahi ɗaya zai yi. So ni na shiga shugabancin ta, na san yadda ake, saboda yanzu ta rumfa ce aka kawa mutum uku ke cin rumfai, akwai wanda ta zo in wasu wa'annan mutum uku.
A raga masu, tunda kila su ma mai yiwuwa kila ko za su biyo nan gaba.
A in suka biyo za mu ba da labari, za mu wasu wani kwai ɗan guntu wannan mun ɗan ba da sata an sane jama'a su harga.
Wato idan na fahimce ka, dukka ita ƙungiyar gaba ɗaya an yi ta mutum ɗaya, sannan kuma ba tana tafiya ba ne akan kawo mai al'umma ci gaba.
Na'am. Ba shi ba ne gabanta ba. Shi gabanta kawai ya za a yi ni ke shugabanta a taimake ni kaɗai. Don ina ba wannan bayanin da babban murya, duk wani yake shugaban Gwagware Boys, in yanzu wani bace mai kana ina zuwa rayu.
To na aƙida?
Babu ita.
To dama bisa aƙida ake yi ba.
A babu aƙida. Su dole ke zuwa zuwa da aƙida. Aƙida yanzu suna kan aƙidar chairman party na Jibiya. In ya chairman party gwamnati cewa ka je kai kaza, wannan aƙida ta sauka, za a bauta aƙida. Kaga ba aƙida kenan. Wannan magana zaka ji ya ce wai sai an bai rawanin sarkin dillalai, sai honorable ya zo ya bayyana ma media ya ce gwamnati kai tsaye shi takara. To gwamna shi gwamnan su ne ko gwamnan al'umma ne? Ai gwamnan al'umma ne. Shi kuma gwamna yana son ni al'umma za a kawo ci gaba, so ci gaba yake ta kawowa ko ina.
Don yanzu abubuwan da yake mu Jibiya, ban ce ba san sauran ƙananan hukuma ba, amma Allah mu dai a Jibiya sai yin godiya.
Yanzu ya kasance kun je kun zanna da Honorable a Abuja.
Na'am.
Shin an canza sunan ƙungiyar ne ko kuna nan a matsayin Gwagware Boys?
A ita Gwagware Boys tana nan matsayinta ga shugabanninta marasa alƙibla, marasa ina suka nawa.
Kun canza wata ƙungiya ne?
Amma mu yan APC, dama APC ce. Muna na APC.
Yanzu.
A ba ƙungiya, dama ita wancan ƙungiyar aka kawo ta, asalin ƙungiyar ba Gwagware Boys za mu sa mata ba, asalin ta wannan sunan za a sa mata ba. Daga baya dan ya kira chairman party na ƙaramar hukumar ya ce ku zo ku sa Gwagware Boys, in ku sa Gwagware Boys dan gwamnati bai isa ya magana ba, saboda in yi magana sunan shi ne zai sai a cire. Inda aka sunan gwamna, gwamna zai magana ba. Da mu aka yi wannan abin, da mu aka shirya shi cikin gidan shi. Da ƙungiyar ba za mu sa mata ma sunan Gwagware Boys, wannan suna ne na manta shi wanda aka ƙirƙira shi, za a huɗu shi, za a sa ko sunan waye Jibiya za a sa. Daga baya in yi kira mu ƙarfe 9 da rabi dare gidan shi Jibiya, ya ce kar ku sake ku sa sunan wani mutum, ku sa mata Gwagware Boys, saboda aka sa mata Gwagware Boys ƙarya ne gwamna ya magana ce a biyan wannan ƙungiya.
To bayan da ƙungiyar shi a matsayin shi na shugaban jam'iyya, akwai wani activities da ya ƙirƙiro mata wanda za ta riƙa yi domin ta taimaka ma manufofi na mai girma gwamna?
Babu shi. Da ka gan shi zai ce Umar Labo ce sai ta ya kilo ce Sada Soli ya yi kaza, Sada Soli a cire shi, Sada Soli bai cancanta ba. Ce misali ni wata kalma ɗaya da nake ɗan man kai da yake cewa wai Sada bai cancanta ba, ya kawo wanda cancanta. Ni ya je gidan ɗan kaita da yayin kan ƙarshen ƙungiyar Gwara Boys ɗin, mun je wurin ɗan kaita dan ya aka je wurin shi cikin gidan shi, ya zo ya sai mu nama muka ci, ya kawo 300,000 ya bamu, ya ce mana in an je Jibiya a riƙe aƙida, zan ɗauka muku lauyoyi, zan shirya muku lauyoyi ƙasa wanda kai Umar ka je ka dinga maganganu gidan rediyo ɗan yi ga kazan ne ya je ya zagi kowa ya zaga, an yi magana tura lauya. Kuma gwamna za mu yi ma gwamna magana cewa kai ya suke magana, za mu ba gwamna shawara kai ya suke magana kan in an zagi Sada ya ba da haƙuri ko wani abu. Shi kuma Sada har yanzu bai taɓa kallon Umar ba, saboda Umar bai ma cikin gaban wanda Sada zai kalla. To mutumin da ya ma riga ya ma wando, to kallon ka ɗin zai yi. Shekara 4 kana gidan mutum ka shan ruwan gidan shi, ka ci abinci ne, idan ka da ka yaƙi wane ne kai? Ka je wanda ya turo ka yaƙi mutumin nan ya ma irin wannan rigar da aka yi ma. Wata kan in na cika magana zan Hausa wani kwanda a jibiyar local gama wani English zai ji ba daɗi. Saboda Umar Labo da ke magana Sada Sada Sada, wallahi Umar bai kai mutum ba. Abinda Sada ya ma Umar a Jibiya, ni ga nan na kare kansa. A lokacin da ana kamfe an jire dan kama na taɓa kai mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar ya ce ma Sada, muna zanne da Honorable Mustapha ya ce musu ina ka samu wani katan yan kuka honorable zan da suke tura mutane da SS ina mun hana a shiga inda su je su zanna. To a wannan lokacin ne gwamna ta ce masa da wa'annan yan kuka sai da ce wallahi da NGB ne, da NGB ce, wallahi NGB yaran mu ne, so da mu ce su zo a yi da su a yi. A wannan lokacin da na taɓa karewa, mai girma gwamna ya tsaye ce masada wannan yayin da ya kare ba za a kai shi asibiti, sai ya ce ba matsala, honorable zai je asibiti a cikin ana cikin kamfe. To saboda haka kuma lokacin nan da na zo da wani hoto da na gwada ma shi Umar yana ɗan yaron shi ƙarami.